أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin abin da ake shaƙe wani abu da shi, ko igiya ko wani abu makamancin wannan wanda za a iya shaƙe ɗan adam ko dabba da shi. Ga abin da Sheikh Abdulgani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Ta'ir, mujalladi na farko, shafi na 337, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa lallai abin da ake shaƙe wani abu da shi, ko a kamar igiya ko wani abu makamancin wannan, a shaƙe wani abu da shi, to lallai wannan abun kayan adon mace ne wanda take ratayawa a wuyanta ko kuma 'ya'yanta. Kamar za a iya cewa ko kuma a'a, wannan shaƙewar ba wani abu ne, wata mace za a haɗu da ita mai yawan haihuwa wanda za ta hana zirga-zirga ga shi mijinta ya je nesa ko wasu ƙasashe saboda yawan haihuwa, hidima ta mai yawa. Ko kuma a'a, kayan adon da mata suke sawa a wuya ne, ya danganta daidai ne a ce ƙila lu'u-lu'u ne ko zabarjadi ko murjani da suke sawa a wuya, wanda ya yi daidai da shi ma za a iya shaƙe su da shi. Ko aka ce a'a, kai abin shaƙewar wuya mai yiwuwa ƙila wata mace za a aura wadda take tana da arziki, tana da ɗaukaka, kuma za ta iya haihuwar 'ya'ya maza da mata kuma masu ɗaukaka. Allah shi ke da sani. Kuma an ce ba ajama ce ba balaraba ba ce, Allah shi ke da sani. Wallahu a'lam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.